Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa zuwa ga ƙungiyar AES da kuma mutanen cikin ƙungiyar AES ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za ka saurari wasu labarai dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, dangane da wasu al'amura da suke wakana a halin yanzu. Wanda mai sauraro, idan ba za ka manta ba, a yanzu haka idan ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa a yanzu haka ka san irin mutanen da suke maganganu akan yanayin ci gaban ƙasashen nan, da kuma yadda wasu da yawa suke maganganu akan taɓarɓarewar tsaro akan ƙasar Nijar, wanda wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna kira ga waɗannan ƙasashe Mali da Burkina Faso akan su shigo cikin ƙasar Nijar, ba don komai ba illa su taimaka musu akan rashin tsaron da ake fama da shi a yanzu haka a ƙasar ta Nijar, domin talakawa da yawa suna fitowa su koka akan matsalar tsaro, domin ana matuƙar azabtar da su akan tsaron. Babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa idan ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka idan har ka tsaya ka saurari waɗannan labarai, domin ka ji irin wasu al'amura da suke faruwa a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa burin waɗannan ƙasashe a yanzu haka shine su fito da kuɗin AES a fara aiki da shi a yanzu haka, wanda muna fatan Allah ya dafa kuma Allah ya kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Shugaban ƙasar Burundi shine shugaban kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka daga Burkina Faso ya bugi duka wata ƙarshe-ƙarshe da ake yi ma Burkina da ƙasashen AES, ya nuna ma duniya na cewa Burkina Faso ana zaman lafiya, kuma shi da kanshi yanzu ya sake magana da sunan shugaban ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka, wanda shi yake shugabancin ƙungiyar da take haɗa dukkan ƙasashe 54 na Afirka. Abu ne wannan mai matuƙar muhimmanci. Ku zo mu ji menene ya faɗi bayan ya hito daga taron shi tare da Kaftin Ibrahim Traore. A cikin bayanin shi da ya hito bayan sun tattauna tare da shugaban ƙasar Burkina Faso kuma shugaban ƙasashen AES, Kaftin Ibrahim Traore kenan, shugaban ƙasar Burundi, shugaban kuma Union African, ya ce ya samu ƙasar Burkina Faso mutane ne amma masu aimable, mutane ne wanda suna son mutane, masu kirki. Sannan kuma ya ce ya ga Burkina Faso ƙasa ce wanda yanzu ta zama ƙasa mai zaman lafiya. Ya ce ya gani kirkin 'yan Burkina Faso da suka yi musu kyakkyawan tarbe. Ya ce yanzu ya gani haƙiƙanin rayuwa da take faruwa a Sahel da Burkina Faso. Sannan kuma ya ce yana jinjina ma Kaftin Ibrahim Traore na ƙoƙari da yake don ya bunƙasa ƙasan shi kuma don ya kawo zaman lafiya.
Ya ci gaba da ce yana jinjina ma 'yan Burkina Faso su ma gaba ɗayansu da su da ya gani shi da kanshi, ya ce ya gani goyon bayan da suka yi ma hukumar su kenan, hukumar Kaftin Ibrahim Traore, don su tabbatar da cewa sun yi yaƙi da ta'addanci kuma sun kawo zama lafiya a ƙasashen su. Sababin ziyaran shi, ya ce sun tattauna cikin abubuwa da yawa, musamman ma wurin yaƙi da ta'addanci, na kuma yanda za su diba shi kenan da sunan shi Union African, yanda za su diba hanyoyi don a ƙara dawowa da alaƙa mai kyau tsakanin ƙasashen AES da Union African. Ya ce da ya zo wannan ziyara, abin da ya gani ya sa kenan Union African dole yanzu su canza tunaninsu don a dawo a zamna a haɗa kai a zamanto famille guda. Ya ce ya gani da kanshi matsalolin da suke faruwa ko kuma abubuwa défis da suke gaban Burkina Faso da Sahel. Ya ce kowace ƙasa tana da matsalolinta, to wannan matsalolin bai kamata a ce sun samu rarrabu ba. Ya ce ya kamata Union African su diba yadda za su canza tafiyansu don a dawo a haɗa kai, don a dawo a yi tafiya tare gaba ɗaya. Ya ce idan ya koma ya gama wannan visit kin tashi, zai rubuta rapport, zai rubuta bayani mai mahimmanci wanda zai nuna ma duka shugabannin ƙasashen Afirka kenan idan an yi babban taro na Union African, don ya bayyana musu na cewa ya kamata a samu hanyoyi don Union African ya dawo ya fara alaƙa mai kyau da ƙasashen AES. Kuma ya ce yana fatan bayan wannan ziyarar nashi, alaƙa da AES da Union African za ta dawo ta yi kyau. Har cikin ziyarce-ziyarce da ya yi, ya ziyarci wurin da suke kiran shi Faso Mebo. Program kin Faso Mebo shine wanda suke ba da siminti, kowane ɗan ƙasa yake ba da siminti don a gina Burkina Faso, a shimfiɗa pavé da kuke gani sosai ana yi a Burkina Faso. Ya jinjina ma wannan abun da suka yi, ya ce shi ma a ƙasar shi sun yi irin wannan abun a Burundi, a lokacin da 'yan ƙasa su ne suke kama ma juna, ba wai kuɗi ba kawai hukuma take sawa, 'yan ƙasa ne suke kawo siminti ko ƙarahuna ko kuma wani abu ko ma menene ake buƙata na gina ƙasa. Ya ce a ƙasar shi Burundi suka yi likitoci, suka yi makarantu, har suka gina stade nasu na kansu daga ƙoƙarin 'yan ƙasa ne. Darasi da ya kamata mu ma a Nijar mu ɗauka. Gashi nan Burkina Faso. Shugaban Burundi ya ce abin da ya burge shi a wannan gine-ginen da ake na Faso Mebo shine na cewa komai ana yin shi ne cikin tsari. Ya ce yana jinjina ma 'yan Burkina kuma yana ƙara musu ƙarfin gwiwa da su ci gaba da yin wannan aiki da ake yin shi tare, tunda ya ce in ana so a kawo zaman lafiya, dole sai akwai wani aiki wanda ake yin shi tare da 'yan ƙasa. Yau in na ga kayi, gobe na ga kayi, gaba tana huta daga wajenmu, sai zamanto mu dukanmu mun sa hannunmu cikin hannunmu ne don mu gina ƙasa. A nan abin da zan mu lura shine na cewa shugaban Union African bai yi magana na cewa a dawo da demokrasiya ba ko kuma a dawo a yi zaɓe a Burkina Faso ko a Sahel. A cikin rahoton shi babu wannan magana. Yawanci 'yan demokrasiya mun gani idan sun yi visit kin ƙasashe, in an yi juyin mulki, za su ce sun zo ne su tantamna don su gani ya ne za a dawo da ordre constitutionnel, a dawo a riƙa aiki da kundin tafiya, wanda abin da ake nufi a nan shine a yi zaɓe, a jefa ƙuri'a, a yi abin kawai da demokrasiya don ce don dai suna ne. Shugaban ƙungiyar ƙasashen Union African bai yi wannan magana ba kenan. Su ma dai kam yanzu ba zancen wai demokrasiya ba ake. Ƙungiyoyi da ƙasashe sun fara yarda da cewa AES ba su da niyyar su dawo da demokrasiya, kuma a hakan ne za a tafi. Mun gani ko ta ƙasar Amurka yadda ta dawo, ko sauran manyan ƙasashen su China, su Rasha, su Turki. Yanzu gashi nan Union African kin da kanshi ya zo yana so a gyara alaƙa. Babu zancen ya yi magana wai da sunan, amma babu zancen wai ya yi magana ko kuma ya kira da cewa ƙasashen AES su dawo da demokrasiyya. Darasi ne mai mahimmanci wanda ya kamata mu duka mu ɗauka, kuma mu dukanmu amma mutanen ƙasashen AES mai alfahari da wannan tafiya da ake yi ta samun isasshen incin kai. Ba mu ce komai ya gyaru a tafiya tamu ta AES ba, amma gashi nan shugabanni da ƙungiyoyi dukansu suna zawa don su samu su tantamna a sasanta tare da ƙungiyar AES. Abin da yake nuna na cewa da farko da aka zo ana ce mana ƙungiyar AES ƙasashen ƙungiya ce ta ƙasashen talakawa, ƙungiya ce ta ƙasashe wanda ba su da ruwa, ƙungiya ce wanda ba mu san me za su yi ba. Wannan ƙaryan yanzu duka ta fara bayyana. Gaskiya yanzu ita ce take ƙara hitawa na cewa ƙungiyar AES ba ta ma kai shekara 3 ba, yanzu ga ta nan tana gogawa da manyan ƙungiyoyi, kuma kaɗan kaɗan gashi nan a cikin duka duniya an yarda da ƙungiyar AES ƙungiya ce mai zaman kanta.
To mai sauraro, Kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan ganin yadda suke gani a yanzu haka. Ya kamata a ce duk wasu waɗanda suka kasance maƙiya ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso da kuma maƙiya ƙasar ƙungiyar AES, to su shiga taitayinsu. Ba don komai ba illa ganin yadda wannan ƙungiya ko da yaushe take samun albarka domin ci gaba. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana cewa ci gaban da ake samu a wannan ƙungiya tabbas yana ɗaya daga cikin haɗin kan da suke a tsakaninsu, haka zalika kuma da irin albarkar da aka sa wannan ƙungiya. Hakan ne sa a koda yaushe take ci gaba a ƙasar ta Nijar, wanda mutane da yawa suna fata ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan ya kawo ci gaba wanda mutane da yawa za su yi amfani da shi kuma su gode masa. Duk da dai a yanzu haka irin fafutukar da yake kenan domin ganin cewa ya faranta wa mutanen ƙasar Nijar, wanda mutane da yawa suna yaba masa ma akan irin abubuwan da yake a kan mulki. Wasu kuma da yawa suna yaba wa hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum, domin wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa ci gaban ƙasar Nijar tabbas da Bazoum ne da tuni ya fi haka. Wasu kuma suna bayyana cewa da Bazoum ne da tuni ci gaban bai kai ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da irin al'amuran da ka saurara a yanzu haka waɗanda suke faruwa a ƙasar ta Nijar ɗin akan ƙungiyar AES ɗin? Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai a halin yanzu mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.